Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna. La yazalu ar-rajul yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Wa iyyakum wal kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. La yazalu ar-rajul yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Ina umurta ku da gaskiya, haka annabi ya ce, ina umurta ku da gaskiya, ku riƙe gaskiya, don gaskiya tana shiryawa zuwa ga bin Allah cikakke, shine birri. Shi kuma bin Allah cikakke yana shirya da mutum zuwa ga shiga aljanna. Mutum bai gushewa yana gaskiya, yana kirda don gaskiya har a rubuta shi mai gaskiya a wajen Allah. Kuma ku guji ƙarya, don ƙarya tana kai mutum ga fajirci, fajirci kawai na kai mutum ga shiga wuta. Mutum bai gushewa yana ƙarya, yana kirda don ƙarya a cikin maganganun shi har sai an rubuta shi maƙaryaci a wajen Allah. Wannan magana tana tada mana hankali, a ce za a rubuta ka maƙaryaci. In aka rubuta wane wane, can gaba sai a sa maƙaryaci, shine laƙabin. A ce wajen Allah haka yake. A haɗu sunan mutum, a haɗu na baban shi, sai a sa mai laƙabin maƙaryaci can cikin Lauhul Mahfuz. Ko a haɗu sunan mutum, a haɗu sunan mahaifin, sai a sa mai gaskiya. Wannan ai ambato ne mai kyau ko? Ku riƙe gaskiya, domin in ka kalli abu guda biyu, ka kalli abu guda biyu, ga wannan gaskiya ce, in ka faɗe ta za ka sha wuya, ga wannan ƙarya ce, in kai ta za ka fita. To ka yi gaskiyar ka sha wuyar ta nan, ya fi ka yi wannan ƙarya ka kuɓuta, don wannan kuɓutar halaka ce, wannan shan wuya tsira ce. Abdulmalik ibn Marwan ibn al-Hakami yana gaya ma malamin da ke karantar da 'ya'yansu, yana ce baka koya ma yara na gaskiya, kai ta ambata masu maganar gaskiya, kai ta jan hankalinsu zuwa ga kiyaye gaskiya. To ina so su tashi masu gaskiya da riƙon amana. In mutum ya sami irin wannan safar, babu abin da ake nema na kamala kamar gaskiya. In mutum ya same ta, ya huta da wannan rayuwar. Allah maɗaukin sarki, wannan ina cika mana da abin da malaminmu ya tarbiyyantar da mu a kan shi a makaranta lokacin boarding. In cika mana da cewa faɗa Allah subhanahu wataala a suratul Tauba: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku suka imani, ku ji tsoron Allah, ku zama tare da masu gaskiya, ku zama tare da masu gaskiya. As-sidqu tumanina wal kadhibu ribatun. Wato gaskiya natsuwa ce, kuma ƙarya wato kokonto ne da rashin istiƙrari na rayuwa. Saboda haka wato wannan shine ɗan abin da zan iya gaya muku.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.